Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke kuma gare ka za mu koma wajib. Mun samu sanarwa wato na rasuwar Zainab Bala Ahmad. Lallai kam wannan mutuwa ce da ta zo da aya mabayyaniya, aya da zai girgiza zukatan masu imani, aya da zai sa al'umma su fahimci duniya ba komai ba ce, aya da zai sa mutane su fahimci cewa wato dai Allah yana ajiye maka wasu shaidoji da hujjoji da kuma dalilai da suke nuna maka idan fa rayuwarka ta zo ƙarshe, kamar dai yadda Zainab ta yi ishara da barinta duniya. Ku kalli maganganunta da kyau, lallai za ku san Allah mabuwayi ne gagara misali. Bara mu ɗan karanta muku, duk da cikin maganar ta yi ingausa ne kafin wato barinta duniya a lumfashinta na ƙarshe. Ta haɗa Turanci da Hausa, amma za mu yi ƙoƙari mu karanto abin da ta rubuta daidai wa daida, daga bisani sai mu ɗaura fassara. Wala Allah zai taimakawa waɗanda ba sa fahimtar Turanci su gane, da waɗanda kuma ba sa fahimtar Hausa su ma su shigo cikin wanda za su yi mata addu'a domin ta kasance da mahaliccinta lami lafiya. Amma al'amarin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ka ji kan Zainab, ka sa Aljannatu Firdaus makoma gare ta, ka kuma kyautata namu zuwan. Subhanallah, Allahu Akbar. Ga abin da Zainab Ahmad ɗin ta wallafa da hannunta, wato daf da numfashinta na ƙarshe a dandalinta na Facebook. Abin da ta ce, sai ta ce, "Salam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai ta ce, "Feeling like ba zan kai la'asar ba." Sai ta ce, "I have been battled with breast cancer for more than 9 months, but alhamdulillah, I have secured the herbs. I will be admitted in the hospital by 2 p.m. for the shortage of blood." Ta ƙara da cewa za su ƙara min blood, but my mind was telling me that I can't make it. Sai ta ce, "Dan Allah, please and please, if you come across and hear about my death, please forgive me and pray for me, because ni yanzu ba mutane nake gani ba. Bye forever, friends, relatives, please pray for my soul. Thank you. Till we meet again." Subhanallah. Subhanallah. Abin da ta faɗa shine bayan sallama da kuma cewa daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Sai ta ce tana ta fama da cutar kansar nono sama da watanni 9. Baya ga haka sai ta ce amma yanzu alhamdulillah ta gode wa Allah domin dai an shawo kan matsalar, har ta kai ga cewa an ce za a yi mata aiki wato a asibiti misalin ƙarfe 2 na rana. Sai ta ce kuma daga bisani za a ƙara mata jini wato sabida ƙarancin jini. Sannan kuma baya ga haka ita a karan kanta tana ji cewa a cikin ranta ba fa za ta iya ɗaukan wannan aiki ba. Abin nufi ba za ta kai labari ba, tana ji tamkar mutuwa za ta yi. Sai ta ce don Allah tana kuma roƙo gare mu dukkanin wanda ya karo da wannan saƙon nata da muke karanta a yanzu. Sai ta ce a yi wa gawarta addu'a, sannan kuma a yafe mata duk wani kurakurai da ta yi wanda ta sani da wanda ba ta sani ba. Sai ta ƙara da cewa yanzu ita fa a halin da take ba fa mutane take gani ba, don haka sai take cewa tana muku bankwana wato abokanai da kuma 'yan uwa na jiki. Sai take cewa da fatan za ku yi wa ruhinta addu'a. Ƙarshe sai take cewa till we meet again, wato sai Ubangiji ya ƙara haɗa mu cikin ikonsa. Cikin fassara da yaren Hausa kenan abin da saƙon Zainab Bala Ahmad ya ɗauka kenan. Wato dai wannan wasiya ce wadda ta yi na tabbatar da cewa ba za ta kai labari ba. Ashe kan ba mutanen take gani ba, mala'ikun take gani, domin dai ya tabbata gaskiya ta amsa kiran mahaliccinta. Amma kar ku manta ta yi wasu roƙo gare ku. Na farko, ku yafe mata kurakuran da ta yi wanda ta sani da wanda bata sani ba. Kazalika ta kuma yi buƙata ku taimaka ku yi wa ruhinta addu'a na ta samu kwanciya cikin kabarinta cikin salama. Allahu Akbar, Allah sarki Zainab, Allah Ubangiji ya sa kin huta. Lallai kam Allah ya nuna miki aya ta zahiri, kuma tabbas wannan lokacin ki ne. Fatan dai za mu iya cewa Allah ya haɗa ki da manzon tsira Allah kuma ya karɓi baƙuncinki, ya ba 'yan uwanki da danginki haƙurin juriyar rashin ki. Amin summa amin. Sai kuma rahoto kan wannan da kuke gani da jajayen shiga, wato dai wata budurwa ce a jihar Legas wanda tsohon saurayinta ya hallaka ta ana tsaka wato da shagulgulan ɗaurin aurenta. Wato dai wannan al'amari abin tashin hankali ne, kuma abu ne da ya firgita al'umma da yawa a jihar Legas. Don haka wannan kira ne ga iyaye, sai ku ringa kiyayewa, kuna bincike kan irin waɗanda suke ta'ammali da 'ya'yanku, domin dai haushin ta auri wani ba shi ba ya sa ya hallaka ta har lahira. Sai kuma wannan budurwar, ita ma matashiya ce da muka samu labarin ita ma rasuwarta. Muna fatan Allah Ubangiji ya ji kanta da rahama. Ana dai kiranta da suna Ummul Kulsum. Allah ya sa Aljannatu Firdaus makomarta. Domin dai mutuwar kam wannan lokaci ta waiwayo kan 'yan mata masu ƙarancin shekaru. Fatan dai ba mutuwar ake tsoro ba, face abin da za a je a tarar. Allah ya sa mu shuka alkhairi domin mu gina alkhairi ko kuma mu girbi alkhairi a ranar gobe ƙiyamar mu. Amin summa amin. Wannan ma dai wata budurwa ce mai suna Zainab, ita ma wadda muka samu wato sanarwar ita ma dai rasuwarta, cewa Allah Subhanahu wata'ala ya karɓe ta kuma ta koma gare shi. Ita ma dai muna fatan Allah ya ji kanta da rahama. Idan kuka duba cikin wannan bidiyon kaɗai, mun kawo muku rasuwar mata kusan guda huɗu. Lallai kam ya kamata mu koma ga Allah, domin dai lokaci bai jiran kowa. Allah ya ji kansu da rahama ya kuma kyautata namu zuwan. Amin summa amin. Da fatan za ku sa su cikin addu'a.